Ya faɗa na cikin suratul Muhammad ko suratul Qital, yace matsalul jannati allati wu'ida almuttaquna, misalin aljanna nan wanda aka yi tattalinta, aka yi muku, aka yi tanajinta, fiha anharun min ma'in ghairi asin, ko ya kauli ba? Yace a cikin ta akwai wasu maramarai, su ruwa ne ba wai irin wannan ba. Shi wancan wannan tsarin kyaukan, shi wancan min ma'in ghairi asin, ruwa ne ba bai shi da komai ba, ruwa ne tataccen ruwa da shi kadai ma gina jiki yake. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, sannan akwai kuma ƙoramin da kuma madara ne zalla kawai, zallan madara ne. To ga kan kawai ta gaya ba ruwanka da shi ba ne a karama kallon madara ne kawai ga kan zalla kawai na ga Allah da kansa ya ce ita ba madarar lam yataghayyar ta'amuhu, ɗanɗanon bai canza ba. Duk madarar da za ka sha a nan duniya, ko ka siyo Peak ko Luna ko ka siyo, an sa mata chemical. To ita wancan madaran ba abin da ya canza, asalin madara ne. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, sannan akwai kuma waɗansu ƙoramu, su kuma giya ce kawai da daɗa, wanda idan ta zo nan kawai zaka yi su na ga wa sun ya kamo ka ko nan duniya ta matsalanta, idan ka zo ta wannan sai ta makare kai irin ya zaru har sai ya subhanallah, idan ta nuna ta kama ka ta makare ido ne kada ya je zai zai yi ta taushi da
Akwai masifa.
Tun kana kawai ka ga gashi da ruwa. Eh?
Yace kuma kuɗi suka sa.
Eh, suna sa. To amma ita wancan lazzatin lisharibi, ita kawai za ka su kawai ta wuce. Ina wata an gane ka zo san ya kawo abubuwan ka kawai da ciki. To wannan saka ne ya kawo Allah. Insha Allah. Wata ta miliyan ba. Allah ya samu dace. Allah madaukakin sarki ce wa anharu min asalin musaffa, sannan ga wasu ƙoramin kuma ita kuma tatacciyar zuma ne kawai tana tafiya.
Ba gari.
Ga ruwa, ga madara, ga giya, ga zuma.
Ni ma samu.
Ba ba shi kenan ba. Ya ce wa lahum fiha min kulli thamara, kowanne irin itace kuke buƙata akwai, kowanne ma.
Wannan shi kaga duk mutum mara ke ba a cewa shinkafa da wake a
Abincin kawai ya kawo kallon aure abincin kawai. Haka ne ko zama abu. Kun san kayan da ya fi gina jiki abinci? Su ne wani itatuwa da kuke gani, kawai wani fruits su ne suka fi gina jiki. Ana ba ta gane, saboda shi idan ka ci narkewa yake yi jiki. To su kuma da gani ba ba wannan da inda zaka ci kawai narki ne jiki. Ne narki ne kawai jiki.
Mara ɓangaren cewa yan su kwasa irin ya
Akwai makallau, ai jo, na ga abin ya ke yi, aljanna na tsaye, ina ci an ci a ruwan kisha. Ba ci a ruwan kisha ta nema, to ruwan aljanna ya tabo ina tabo ina hanya. Ina ba ta gane ke. Saboda ga wannan tare malaria ko sa wannan duk gidan jarabawa, gidan jarabawa suke.
Amma kan
Allah ya samu dace.
Wato mai aikin gida na aljanna ko shi ake da yawa.
To a karfa kallon.
Duk abin da yake so zan tura shi ta tafi mu.
Mutum da yana cewa? So, a to kuma ka samu janna ba gaskiya. So, Allah cewa fa wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun fa. Wasu yara ne kawai ababen da yana wasu kansu yara idan ka kalle su Allah ce idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Idan ka kalle su kawai zaka ɗauka wata lu'lu'u ne kawai aka watsa ta ɗauka ido kawai. Su kansu yara masu fara ido. Wasu yara ne yan sa fako na gama. Ina ba ta gane ne janna ba. Bayan duka an gama wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in Allah faɗa cikin hadisi kursi yake cewa a'adtu fil jannati ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Allah ce na tattali a gidan aljanna abin da ido bai taɓa gani ba.
Kiya mutum.
Abinda kunni bai taɓa jin labari ba. Abinda zuciyar ɗan adam ba taɓa tunanin shi ba. Allah ce duka ya tattalin shi a gidan aljanna na ajin masu imani.
Allah kuma Allah kuma na.
Amin. Wani kawai sai a ce musu haza ma tu'aduna li yawmil hisab. Wannan shine abin da aka yi muku alƙawari saboda ranar hisabi.
Sai Allah ce musu inna hadha la rizquna. Kai, wannan ba arzikin mu lalle, inna hadha, lalle wannan arzikin mu, wannan ni'imar mu ce. Ku kwantar da hankalinku, ku ci a nutse, ma lahu min nafad, ba karewa. Ku ci a nutse. Eh, ku ci a nutse, kar ka yi hannu ka hannu ƙarya.
Ka san mutum wurin da ya ga abincin da saba ci ba.
Eh.
To haka ne yake.
Shi ne sai Allah ce maka inna hadha la rizquna, kwantar da hankalinku, ma lahu min nafad, ai zai karewa. Ma inda yanfadu wa ma inda Allah ba. Abin da ke wurin ku nake kare, amma abin da ke wurin Allah ba.
Wato shi komai akwai.
Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Haka Allah ce wa lakum fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Haka Allah ce wa lakum fiha, kuna da a cikin ta, cikin ne, ma tashtahihi al-anfus, duk abin da rai take so akwai, duk abin da zuciya take so dan ni'ima akwai shi.
Allah kuma na
Wa talazzul a'yun, sannan akwai kwanciyar hankali, akwai sanyin ido, akwai kwanciyar hankali. Saboda haka na rantse muku da Allah, duk wanda ya kuskure bai shiga aljanna ba, wannan ya yi asara. Allah ya shiga uku.
Allah ya kiyashe mu.
Allah ya shiga uku. Kai, Allah ka san aljannan ka ya Allah. Amin. Allah, muna da kurakura, amma Allah ka yafe, kai ne yafe ni. Allah ka samu aljannan nan. In ka tashi, Allah ka kai ni can firdausi. Ina kuma sai ku biyo ni.
Ina tare, insha Allah. Muna tare.
Amma sai in na yi haka riƙa ganin ka kura ku ba matsala. Amma dai zaman Allah da muna gaba gaba insha Allah.
In ne za In za a shiga ai arziki.
A mu za mu shiga Allah da, amma kuma muna gaba gaba.
Muna haka.
Kana kallon yanzu ba ne soya gaba.
Ko ba ka ne?
A ce ko Allah da dai da Ubangiji ai yana gaba insha Allah ta'ala. Abin da zai rizquna, wannan lalle wannan arzikin mu ne, ma lahu min nafad, baya karewa, har in kidahu baya yankewa. Wal jannatu halun min rizqin min rizqiha aw kabir thani li an wato yana wannan yana magana kan inna hadha la rizquna nahu ai da'imun, da'imun shine ko da yaushe, au da'imun ko kuma kowane lokaci kare ma akwai shi. An gane? Au ta ya ma Ubangiji wata cewa yi ne ukuluha da'imun wa zilluha fa ita ma da'imun. Ukuluha da'imun wa zilluha, ita abincin aljanna da wani shi ba ya karewa. Ba irin na wani wurin da an zo watan bakwai, wallahi duk burin ka da ke daki ba ko da. In an zo watan bakwai, duk masu tara hatsin nan ka je ka su ka gani. Watan 7 zuwa watan 8. Ya yi, ya ƙare, ya ƙare, ina ga wasu matan a watan uku nan nasu ya ƙare, wasu kuma sai an je watan 7. To shi wannan kayan Allah ne, ma lahu min nafad. Ina fata an gane, babu karewa. Ukuluha da'imun, abincinta ko da yaushe ke, wa zilluha, sannan inuwar ta ma ko da yaushe ne. Allah da kai ce tilka uqbal ladina taqaw. Wannan shine karken masu takawa. Wa uqbal kafirin nar, karken kafirai kuma wuta ne su. Allah ka tsare mu.
Ko tambaya sauran lokaci ya kamata.
Ai da wala mutane, saboda wannan ayin ita ne wuta ne. Ita ba su daɗi, ba su daɗi. Ba su daɗi da wuta. A wurin ƙasa. Lamma zakara ta'ala jazaa al-muttaqina, yayin da Allah ya ambaci sakamakon masu jin tsoron Allah, alladhina yattabi'una shara'i Allah, waɗanda suke bin shari'o'in Allah, bi zikri jazaa atba'ahu, bi zikri jazaa al-tughat, sai kuma ya ci gaba da ambaton sakamakon masu girman kai, alladhina yattabi'una al-batila, waɗanda suke bin ɓanna, bima tashra'ahu lahum ahwa'uhum, irin abin da zuciyarsu yake shar'anta musu, aw yattabi'una fiha shayatinihim, ko kuma suna bin maganganun shaytanin su. Mufassilan bayna kalamain, sai Allah ya raba tsakanin maganganun guda biyu bi ismin ishara da ismin ishara, ma'ana zari haza kenan, yusawwir al-ahwal ka annaha yaraha ar-ra'i, dan ya zama kamar gata mai karatu yana kallo. Sai Allah ce haza, wannan abin da muke bayani an gano da rizquna. Wannan kuma ya ce haza ne ita da tanjima da sharra ma Allah din. Saboda insha Allah mu takaita a nan saboda mu tashi da farin ciki insha Allah.
Akaramakallah, akwai tambaya. Tambaya na farko.
Ya sa na sani.
Akwai inda aka yi hasashe ko manzo Allah sallam ya tabbatar da cewa a yankin za a tashin duniya?
Yankin ƙasar da za a yi ne cewa za ta shi duniya kiyama ta tsaya a wurin.
Eh, annabi ya nuna cewa za a yi ne a yankin Gabas ta Tsakiya, suna cewa yankin Palestine. Mashar, wanda a taron mashar. Wallahu a'lam.
Yanzu tun da yanzu mu da muke nan a ƙasar da muke can.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya cewa ma nusati illa kalamhi basari aw huwa aqrab. Shi alamar tashin kiyama sallamawa ne kawai. Ina fata an gane. Amma shi da kake ganin abin mai wahala ne. Amma shi a wurin Allah za su zama kamar kiftawan ido ne. Duk wani abin da za a yi kamar kiftawan ido an gama ko. Ina fata an gane.
Wanda suke bakin ruwa za su ce mai su muka yi gabatar za su yi.
Allah shi ne da mu. Saboda Allah madaukakin sarki shi ne masanin me zai faru. Ina fata an gane. Amma dai tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ga inda za a yi, muna tabbata cewa a can za a yi. Ina fata an gane. Saboda haka muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. In dai ka cika da imani, ai kuma zai sauƙi. Ina fata an gane. Ita duniya gaba ɗayan ta, ko kai yanzu idan ka kalla rayuwar duniya yanzu a duniyance, duk duniya ana rayuwa ne kamar a ɗaki ɗaya. Wannan karatun da muke yi yanzu, wanda yake Saudi Arabia yanzu in aka sa shi zai iya kallon komai da komai, duk wani abu da ake shi. Ko ya ce wata duniya amma an tara ma ɗaki ɗaya. Muna abu lokaci guda tare da bambancin yanayi da bambancin yanki da bambancin yare. Ina fata an gane da kyau. Amma kuma muna yin abu ɗaya. Ku kalla idan ana aikin hajji, musamman ranar Arfa. Idan kana kalla, kai kana nan, liman na huɗuba a filin Arfa, amma wanda ke filin Arfa, kai da kake nan ka fi shi jin abin da ake yi. Kana nan a nan a Najeriya, shi yana can a filin, yana cikin can filin Arfa ɗin, amma abin da ake yi ana yi da shi girma kila ma ya fi ka jin abin da ake yi. Ka fi shi abin da ake yi. Na fata an gane ku. A shi idan ɗan adam Allah ya bashi tunanin da zai iya tara duniya gaba ɗaya kamar ɗaki ɗaya cikin lokaci guda, me zai tunani kuma da Allah Ubangiji subhanahu wataala? Allah ya shirye da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna tawassuli da wannan zama, muna roƙonka bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah, iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannar Firdaus. Ya Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka sa mu zama kwanciyar hankalin su. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu abinci. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ga halin da muke ciki na fitintunu da sace-sacen mutane da ainihin ayyuka na ta'addanci da ake a wannan ƙasa. Ya Ubangiji, muna kawo ƙaran masu yi zuwa gare ka. Allah, in masu shiriwa ne Allah bayinka ne, Allah shiryar da su. Allah, in masu shiriwa ne Allah bayinka ne, Allah shiryar da su. Allah, in ba masu shiriwa ba ne muna roƙonka Allah ka mana maganin su. Allah bayinka ne, Allah ka mana maganin su. Allah bayinka ne, Allah ka san da suke, Allah ka san shirin da suke, Allah ka san mugun mutane su, Allah ka san munanan manufofin su akan wannan al'umma. Muna roƙonka Allah ka tarwatsa su. Ya Allah ka tarwatsa manufansu. Allah ka tarwatsa manufansu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Kuma ina sanar da ku cewa yau an haifa min ɗa namiji, saboda haka na sa mishi suna Khalid. Ina roƙon ku taimake ni da addu'a.
Allah shirya shi.
Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya masa albarka, ya inganta rayuwarsa, ya kuma sa ya zama mahaddacin Alƙur'ani ne. Kuma Allah madaukakin sarki ya sa ya zama mai yi wa addinin Allah hidima ne. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sauƙaƙe mana hidimarsu da ɗawainiyarsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.